Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 123. Bayan anti ta gama shirya musu abinci ne ta zo ta zauna kusa da Jeli tana faɗin, "Jelin mu ba ƙaramin kyau kunshin nan yayi miki ba." Murmushi ta yi tana faɗin, "Anti, da gaske na yi kyau?" "Eh mana, my baby Jeli, sosai ma." Jeli za ta yi magana kawai aka sako waƙar Sharukan Kuch Kuch Hota Hai. Haba malam, ai tuni ta miƙe ta da ɗaukar mata ƙura volume na TV ta da jawo hannun Hanan akan su taka rawa. Kwata kwata ba ta jin daɗin yin rawa ita kaɗai, ta fi son su taka a tare da wani abin ya fi mata armashi. Lokacin da suke Kano da Daɗi, idan aka sako waƙa a TV haka take saka bawan Allah nan ya ta rawa ba dan ya so ba, kawai dai dan ya rinka ganin farin ciki akan fuskar 'yar tasa. Ai kuwa Hanan ma ba san rawan take yi ba, amma saboda bala'i irin na Jeli sai ta sanya ta rawa. Hajiya Batula kamar waya ta ɗauka ta kama yi mata bidiyo dan tana ƙaunar Jeli. Sai wani juyi take yi kamar yadda maciji yake irin wannan nanaɗuwa idan zai hau itace. Sai ka rantse da Allah ba ta da ƙashi a jikinta saboda yadda take murɗa jikin nan nata. Tana tsaka da rawa sai ji suka yi an kashe TV. A fusace ta jiyo don ganin wani ɗan uban ne ya yi hakan. Ai kuwa ido huɗu suka yi da Ummu da ke tsaye tana mata kallon sama da ƙasa. Wani irin kallon banza Jeli ta yi mata kafin ta ce, "Ke mai kama da pig na Discovery, me haɗin ki da mu da zaki kashe mana kallon mu? Shin mun haɗa wani alaka da ke ne?" A fusace Ummu ta nufe ta da nufin ta da ke ta. Ai kuwa Jeli na tsaye. Dan dai Jeli dama ba tsoro gare ta ba, ga rashin kunya. Sai ta bari Ummu ta iso za ta dake ta, ta gama sake jiki za ta kai mata duka. Ai kuwa da iya karfinta ta sa kafa ta gwala kafar Ummu. Sai ga Ummu ta zube a ƙasa. A lokacin kuma dama Hajiya Batula ta taso za ta tare fadar, za ta tare kada a daki Jeli. Ita kuwa Jeli, Ummu na faɗuwa ta sa hannu ta ɗauki remote ɗin da ya faɗi ƙasa ta kunna TV. Allah ya sa lokacin ba a gama waƙar ba. Kamar bata aikata wani laifin ba, kamar ba bata san komai ba, ta koma ta rawarta kamar wata zautacciya. Sai tsalle take tana direwa ta bar Ummu zube a ƙasa kamar kayan wanki. Wanda bai san Jeli ba zai ce aljanun bishiyar kuka ne ko tsamiya a kanta. Anti tana ganin hakan ta san za a yi hayaniya, idan ta san halin Ummu sarai ba za ta bari ba. Da haka sai ta miƙe ta wuce sama abinta domin ba ta son hayaniya da ciwon kai. Dama ita ba wani ƙoshin lafiya ke gare ta ba, da alama kuma lolayin ciki take domin ga alamun ciki sun bayyana sosai a tare da ita. Cikin zafin nama Ummu ta miƙe tare da ɗan ƙuwar Jeli ta baya. Da yake Jeli ta san da kan iskanci kusfa kusfa, sai ta kurma uban ihun da duk wani halitta da ke cikin gidan sai da ya ji. Hakan ya sa Ummu ta sake ta bashiri domin kar ta jaza wa auren ta matsala. Dama yanzu ma yaya tun jiya ta kasa gane kan Abi, ya koma ya tare wajen anti abinsa. Yanzu anti tana yi mishi duk yanda ya kamata, ta dage bata sa wasa al'amuran ta ma yanzu. Aiko wannan ihun da Jeli ta kurma yayi sanadiyar fitowar kowa da ke cikin gidan, amma banda anti, dan ita ta san me musabbabin fadar, da haka ba ruwan ba ma za ta zo ba. Jeli kuwa zube a ƙasa ta kamar wata 'yar bori, tana ihu tana juya a tsakiyar falon. Ta dafa ciki tana faɗin wayyo cikinta za ta mutu, Ummu ta fasa mata ciki. Yau Ummu ta ga bala'in makircin da ya ci uban nata ya shanye. Yarinya 'yar ƙarama da irin wannan kirsa, to ina ga ta girma kuma. Kwata-kwata ba abin da Ummu ta yi mata face wannan riƙon da ta yi. Amma saboda iskanci irin na Jeli, wai Ummu ta dake ta a ciki. Hakan da ta yi kuma ya yi amfani, domin gobe ko da kuɗi aka ba wa Ummu ba za ta yi yunƙurin taɓa ta ba. A razana gaba ɗaya familin suka shigo cikin falon. Abi da Daɗi har suna rige-rigen ƙarasa wajen da take kwance. Sai juyi take har nishin ƙarya. Dadi da yake ya san halinta da iya zuzuta abu, sai bai wani tashi hankalinsa sosai ba, domin yana da tabbacin ko da ma Umma ta da ke ta ɗin kamar yadda take ikirari, to dukan bai kai yadda ta kai shin nan ba. Ya san ta sare gwana ce a iya zuzuta abu. Abi kuwa tuni hankalinsa ya yi mugun tashi a inda ya ce da Irfan ya tashi mota su wuce asibiti, ita kuma Ummu ta jira dawowarsu, ba zai ƙyale ta ba. Hajiya Batula dai yau Jeli ta goge mata hadda tsaf. Da yake ita ma ba ta son Ummu sai bata karyata Jeli din ba. Hanan da yau ta ga bala'in da ya wuce tunaninta. Ita kan amta Allah ya rufa mata asiri, bata ma san me yake faruwa ba. Ai kuwa kamar wata yar bebe haka Irfan ya saɓi Jeli a kafaɗa suka nufi motarsa. Gaba ɗaya ta tashi hankalin kowa da ke cikin gidan. Haka suka ɗunguma zuwa asibiti suka bar Hajiya Batula, Hanan da kuma anti. Sai Hajiya Khadija a gidan. Ita kuma Aina tana can ɗakin Daɗi tana barci. Bayan sun isa asibiti, dokta ya ɗan duba ta sannan ya rubuta musu maganin ciwon ciki. Kasancewa ya ga tana period sai ya yi zaton ciwon ciki ne na period kawai. Haka suka sake ɗunguma suka dawo gida, a inda Abi ya bata rai sosai tare da karta Ummu warning akan ko inuwar 'ya'yan 'yan uwansa kar ta kuskura ta sake taɓawa. Duk ma wanda ya dawo gidan nan ya ajiye, babu ruwanta da shi. Idan tana son zaman lafiya, da yake ta lura auren nata na gargada, sai ta bashi haƙuri tare da yi mishi alƙawarin ba za ta sake ba, domin ba ta da hanyar da za ta bi ta nuna mishi ƙarya Jeli take yi. Tunda sun je asibiti har magani aka bata, dokta bai ƙaryata ba. Yana fita ta ciro wayarta tare da danna wasu lambobi da suka kasance ba na Najeriya ba, sannan ta danna kira. Wayar ta jima tana yin ringin kafin a ɗauka. Kwanciya ta yi a saman gadonta tare da fara magana cikin harshen Larabci. "Barka da rana mijina, abin alfahari na." Daga ɗayan ɓangaren wata murya wadda da kaji ka san Balarabe ne ya ce, "Habibi, wasu yaushe zaki dawo ne? Gaskiya na gaji. Ina kewarki sosai. Daga zuwa ganin yan uwa shikenan kin yi zaman ki?"
Idan ba za ki dawo ba, ni zan zo in ɗauke ki. Akan me za ki tafi ki bar mijinki da kewa? Kin san da ya nake barci ne? Ga su Suhana duk suna kewar momin su. Kin tafi kin bar ni da aikin kai su school da ɗauko su, to gaskiya ni ki dawo. Kuma Suhana tana buƙatar ƙanwa. Hayati, zan dawo nan ba da jimawa ba. Ƙanwata ce aka kwantar a gadon asibiti. Shine muke ta fama da yawon zuwa asibiti. Amma dai insha Allah nan da 2 months zan dawo, kaji? Da sauri ya ce cikin maraice murya, "Haba Ummu Suhana, 2 months fa gaskiya yayi yawa. Ya kike so mu yi da rayuwar mu? Ko so kike mu mutu ne? Ni gaskiya ban yarda ba, sai dai mu biyo ki Najeriya din kawai mu zauna tare. Idan ya so idan kin tashi dawowa sai mu dawo tare." Da sauri ta tare numfashinsa inda take cewa, "Haba Abu Suhana, kai haƙuri mana, ai 2 months kamar yau ne. Kai dai kai kawai kai haƙuri ka ci gaba da kula mana da babies ɗin, kaji? Ai ba zan jima ba, kuma ni ma ina tunanin ka sosai, domin kuwa ka san duk duniya babu wanda nake so sama da kai da Suhail da Suhana. Ina bala'in ƙaunar 'ya'yana fiye da rayuwata, dan Allah ka kula min da su, kaji?" To shikenan Ummu Suhana, ba damuwa, na baki izinin ki zauna har sai mama ta samu lafiya sannan ki dawo. Dan dafa kanta ta yi kafin ta ce, "Ba fa mama na ce ba ta da lafiya ba. Ka manta na ce maka mama ta rasu ne? Ai ni ba ni da iyaye sai dai baffa na, mahaifin wannan kanwar tawa Hajiya Ture. Ita ce kuma ai nake jinya. Yanzu ma haka ina asibiti ne, kuma ka san iyayen nata sun ne sarkin Katsina. To komai cikin tsari aka yi, kai dai da ta samu lafiya zan dawo." To shikenan Ummu Suhana, ba damuwa, ki yi jinyar ta har sai ta samu lafiya. Da haka suka yi sallama, ya ɗora wayar a saman bedside drawer tare da ci gaba da abin da yake na sanya wa Suhana yatsa a gabanta, yana kwakularta yana faɗin, "Banza, kada ma ki dawo mana, wannan matsalar ki ce." Suhana yarinya 'yar shekara 5 duk ya lalata mata rayuwa. Tun kafin ummanta ta taho Najeriya yake fakar idanunta yana sanya yarinya tana sha mishi gabansa. Daga haka ya fara wasa da nata. Yanzu kullum abin da ya gaba gaba yake shi kuma Suhail ba zai wuce yaro dan shekara 7 ba, amma dan jaraba ya lalata yaron nan ta bayansa. Jarababbe ne na buga a jarida. Ita kuma Ummu da yake Allah ba a zalumin bawansa ba ne, sai dai bawa ya zalunci kansa, sai Allah ya jarabce ta da bala'in ƙaunar Suhana da Sahil din. Allah ya saka wasu Afiya ta wannan hanya. A taƙaice ma domin su Suhana take zama da wannan mijin nata ba don komai ba, don saboda ba shi da kuɗi. Ita kuma ba sai na gaya muku mayyar kuɗi ce. Da farko yana da kuɗi lokacin da suka yi aure, hakan ne kuma ma ya sa ta aure shi. Daga baya kuma ya samu kariyar arziki, shine fa take son rabuwa da shi, kuma tana bala'in ƙaunar 'ya'yanta da suka haifa da shi. Ta san kuma ko mutuwa za ta yi ba zai bata ko ɗaya daga cikin su ba idan ta ce ba ta son shi. Hakan ya sa ta daure ta zauna da shi, amma dai yanzu hankalinta na kan abi da yake yanzu kuɗi sun dawo kamar da a hannunsa. A ɓangaren ita ma Ummun, ɗaura wayar ta yi a saman bedside drawer tana faɗin, "Dan wahala, ba zan dawo ɗin ba, kuɗi ma nake nema da zan je in biya kati su kashe min kai na samu na ɗauke yara na mu dawo gidan nan na har abada, banza sha sha sha." A ɓangaren Akila kuwa, yau tun safe take zuba boyayyen masoyinta kuka akan lalle tana son ganin hotonsa. Da yake yau bai je school ba, suna manne da waya suna kashe juna da kalaman soyayya. Ko falo ta ki fita bare a zancen yin breakfast. Ta mance ma kwata-kwata da ana cin abinci a duniya. Ta narke wa masoyinta. "My heartbeat, dole na yi duk wani abin da kike so, amma dai ban so baki hotona ba. Na so ne na kawo kaina da kaina har gida ta yadda zaki samu damar ganina da kyau. Na yi miki alƙawarin duk rintsi duk wuya ba zan wuce daga nan zuwa 1 to 4 months ba, zan kawo miki kaina har gida. Amma dole zan tura miki hotona yanzu domin ki yi farin ciki, but da sharaɗi." Cikin shagwaɓa ta ce, "Sharaɗin menene kuma, heartbeat?" "Sharaɗin zan sanya wa hoton kala, sannan kuma sau ɗaya zaki kalli hoton." Sai da zumuɗi ta ce, "Na yarda, ba dai zan ganka ba?" Eh, ya amsa mata da shi tare da cewa, "To ki shiga WhatsApp yanzu zaki gani na turo miki. Bari daga action ɗin da zaki ɗauka mu gani. Na yi nasara ne ko na faɗi? Gani na ya kori jina ne ko kuma dai jina ya kori gani na?" Ita dai bata amsa ba, cikin zumuɗi ta shiga cikin WhatsApp ɗin. Hannunta har rawa yake wajen sauri ta buɗe saƙon da ya shigo mata da ɓoyayyen namba. Aiko tana buɗewa, hotonsa ne yana tsaye a gaban wani tafkeken pool mai girman gaske mai ɗauke da ruwa sky blue. Bai sanya hoton nasa colour kamar yadda ya faɗa ba. Ya turo mata ne a ainihin kalar da aka ɗauki hoton. Da alama kuma dama ya gwada ta ne da ya ce zai sanya mata kala a hoton. Dogo ne sosai, yana sanye da wandon soja a jikinsa sai kuma farar t-shirt. Ya sanya baƙin glass a fuskansa, yana ɗan duƙe da kansa. A shekaru ba zai wuce 22 years ba, yana da ɗan ƙiba kaɗan, haka zalika yana da faffaɗar ƙirji. Fari ne tas, yana da gashi a kwance a hannunsa da yake hannun ne kawai ta bayyana. Kafarsa na sanye da wasu shegun home slippers masu kyau, launin brown color. Fuskarsa bata fita sosai ba a hoton sakamakon ya dukar da kansa yana kallon tsadaddiyar wayar da ke hannunsa. Da alama irin gayun nan ne masu ɗaukar wanka, domin zaka gane haka ne daga yanayin irin askin da ke kansa. Wani irin aski ne wanda shi kaɗai ma ya isa ya sanya mata tsayuwa suna kallon sa ta ko ina ya haɗu, amma kuma da alama kamar ba farin ɗan Najeriya ba ne, amma kuma ya aka yake bala'in mugun jin busasshiyar Hausa.
Idan ya yi wata karin magana sai ka rantse da Allah a bakinsa aka yi Hausa. Da alama dai kamar soja ne, domin yanayinsa ya nuna. Shiru ta zuba mishi ido tana karewa kyakkyawar halittarsa kallo, amma kuma a nata ganin yayi mata mugun kama da Goggo Batula. Har ta tsawonsa kusan ita ya ɗauko, sannan yanayin hasken fatar su. Na gaya muku su ma hasken fatar su ba irin hasken Najeriya ba ne. Kuma dama ita Hajiya Batula Kanuri take aure, fari tas da shi kamar Balarabe. Sannan yana kama da Abula 'yar autar Hajiya Batula, wadda ta kasance tamkar Balarabiya saboda haske. Kusan a cikinsu su duka ma ita Abulan ta fi su haske. Ko da yake ita kaɗai Akila ta sani, bata san sauran ba. Abula yarinya ce karama sa'annin su Jahan ɗin. Ta jima tana kallon wannan hoton nasa domin tabbas ta taɓa ganin exactly wannan fuskar. To a ina? Duk da ma bai ɗago kan nasa sosai ba, amma dai tabbas yana mata kama da mutane da dama da ta sani, ciki kuma har da abbanta. Heartbeat, zuciyata sai bugawa take da sauri-sauri. Ki gaya min, shin na yi miki ne ko ban yi ba? Wannan dalili yasa nake fargaban tura miki hotona. Wallahi Heartbeat, idan kika ce ban yi miki ba zan iya mutuwa, domin ba ƙaramin kamuwa zuciyata ta yi da son ki ba. Dan Allah my heartbeat, kada ki ce ban yi miki ba, kin ji? Sai lokacin da ta ji voice ɗinsa ne yasa ta gane cewa ashe bai katse kiran ba. Ita ta shiga da kallon hotonsa, ta mance da suna waya. Yar firgita ta yi kafin ta ce, "Gaskiya baka yi min ba. Bana son soja kuma bana son ka, domin kai ba irin mazan da nake burin aure ba ne." Ta kai ƙarshen magana tare da fita daga kan hoton nasa. Ta ma fita WhatsApp ɗin baki ɗaya tana turo kan baki. Yana daga zaune a bakin katafaren pool da ya ɗauki wannan hoton da ya tura mata. Wani irin razana ta yayi wanda ya sanya shi faɗa cikin pool ɗin ba tare da ya ankara ba, sai dai ya ji shi tsundum a cikin ruwa. Ita kuma cikin wasa ta gaya mishi hakan, bata san wannan kalma tana ƙoƙarin yin kisan kai ba ne. Da ƙyar iya fitowa daga cikin pool ɗin tare da mai da wayar a kunnensa, da yake waterproof ce wayar ma. Magiya ya fara yi mata har da hawayensa, ita kuma sai murmushi take. Daga ƙarshe da ta je yana kuka sosai ta bashi haƙuri tare da ce mishi ganinsa da jinsa duk ɗaya ne, da haka ta ko ina yayi mata. Yanzu burinta kawai ya gaya mata yaushe zai zo gare ta ya kawo mata kanshi su ga juna ido da ido. Tsabar daɗi da murna bai san time ɗin da ya ce mata next week yana nan zuwa ba. Haba, ita ma wani irin tsalle ta yi tare da komawa saman gadon ta baje tana soke numfashi. Ƙasa ƙasa kamar mai raɗa ya ce, "Heartbeat, kada fa ki ji wa jikina ciwo, kada ki rage wa halitta ta quality. Don haka ki bi min kayana a hankali cikin kula, idan ba haka ba wallahi yanzu ki ga sojoji a gidanku sun zo sun ɗauko min ki sun kawo min ki." Zumbur ta miƙe zaune tana faɗin, "Dama kai ɗan Najeriya ne, amma yaya na ganka kamar Balarabe ko Bature?" Yana ƙoƙarin cire kayan jikinsa da suka jiƙe ya ce, "Me yasa ke tambayar ni ɗan Najeriya ne ko ba ɗan Najeriya ba?" Cikin zumuɗi ta ce, "Ai na ji ka ce za a zo a ɗauke ni ne, shine abin ya bani mamaki." Cikin nuna ko in kula ya ce, "Ya ni ɗan Najeriya ne kuma yaya ne ko ƙani ne ga Imran, shikenan." Shiru ta yi tana tunanin anya ko ba wasa da hankali zai yi mata kamar yadda ya saba canzawa kwakwalwarta tunani a kansa ba kuwa. Kai, ba gaskiya ba ne, shi ba ɗan Najeriya ba ne. To amma idan ba ɗan Najeriya ba ne, a ina ya san gaba ɗaya familinta? A ina ya iya wannan busasshiyar Hausa da babu miss ɗin? A ina ya iya mata wannan shegiyar farin sanin? Har size na takalmarta ya sani. Komai nata duka ya san size nata kamar wani aljani. Daren jiya da suna hira akan auren su da kayan lefe, shine take gaya mishi size ɗin jallabiyar da take sawa. Bai bari ta karasa ba ya riga ta da gaya mata size ɗin komai da komai nata. Ta sha mamaki, amma kuma bai bari ta yi mamakin ba, bare ta tuhume shi ko ta tambaye shi. Sai ya yi saurin canza topic na maganar zuwa hirar su Akil. Kuma sau da dama haka yake yi mata dama. Idan baya son gaya mata abu ita kuma ta matsa, to sai ya canza mata topic ɗin maganar ya mantar da ita wancan. Ganin ta lula duniyar tunani yasa ya ce, "Bari na goge miki tantama akan tabbas ni ɗan Najeriya ne. Yanzu dai ki shiga WhatsApp, bari ki gani cikin 'yan uwana." Ai kuwa da sauri ta shige WhatsApp ɗin don ta ga me kuma zai sake turo mata. Hotonsa ya sake turo mata kusan irin na ɗazu, yana tsakiyar baƙaƙen fata tsundum, dukansu kuma manyan mutane ne. Shi ne kaɗai ƙarami a cikinsu. Wannan hoto kuma yana sanye da face mask. Sai dai kuma ta gane shi ɗin ne, domin ta yi mishi kallon ƙurilla a hotonsa na baya. Shiru ta tana kallon mutanen da ke gefensa, tana son tantance da 'yan wace state a Najeriya suka yi kama. Sai jin muryarsa ta yana cewa, "Me yasa zaki tantama da abin da na gaya miki? Shin ina yi miki ƙarya ne? Ana miki ƙarya, sai dai na yi miki wasa, wadda kuma idan muka gama waya kafin mu yi sallama ina gaya miki wasa nake yi miki. To dai a wannan ma wasa nake yi miki. Sai dai ba zan gaya miki a cikin magana biyun nan wanne ne wasa ba. Ni ɗan Najeriya ne or not, da kuma hotona na tura miki shi or not. Ki gane da kanki. Ɗaya ne gaskiya, ɗaya kuma wasa. Na tafi karatu, za mu yi waya anjima. Yana da kyau ki rinƙa wasa ƙwaƙwalwa ke ma. Maza ki yi tunani a cikin maganganu biyun nan, ɗaya gaskiya ce, ɗaya kuma wasa. Ko sai anjima mai bugun zuciya." Turo ɗan bakin nan nata ta kafin ta ce, "To ai ni ban gaji da jin muryar ka ba, don haka ban sallame ka ba. Heartbeat, karatu fa zan yi, please mana." "No my heartbeat, yau na soke karatun, ba za ka yi ba. Idan kuma ka tafi Allah.
Ka sani ba zan ci abinci ba, kuma daga nan har ka gama karatu ka sake kira na ina kuka. Cikin sauri ya ce, "Subhanallahi, rufa min asiri mai bugun zuciya. Ni na isa in yi abin da baki so? Ba dai karatu ne baki so ba? To an bar shi, zan ce Harun ya rubuta min exams ɗin, idan kuma na faɗi shi kenan, amma ba zan damu ba. Tunda Gimbiya ta ce ta sanya ni farin ciki. In dai zaki yi farin ciki, ai bana buƙatar karatun." Harun, ta maimaita sunan da ya kira. Ta yi ta yi da shi akan ya gaya mata sunansa amma ya ƙi. Bai taɓa jin ko da sunan wasa ya kama wani suna na wani da ke kusa da shi ba sai yau. Ta sha ruwan mamaki sosai jin sunan Harun kuma a bakinsa. To wai shin waye shi? Ta yi nisa cikin tunanin da take sai jin zazzaƙan muryarsa ta yana faɗin, "My heart sarkin tunani, to yanzu kuma tunanin me ake yi?" Da alama bai san ya ambaci wani suna ba a cikin maganar tasa, domin kuwa baya son kwata-kwata ta san wani abin da ya dangance shi. Ina da ayar tambaya ma akan wannan hoto da ya tura mata. By mistake ya ambaci sunan nan na Harun. Ita kuma ta riƙe sunan tana ta juya shi a ƙwaƙwalwarta. Kwata-kwata bai kawo cewa ya faɗi wani suna da har ta riƙe take juya shi a ƙwaƙwalwarta haka ba. "Heartbeat, magana nake yi miki fa, haba mana, ko so kike yi na yi miki kuka ne?" Ya kai ƙarshen magana tare da saka mata kukan shagwaɓa. Da nauyi ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Sorry my husband to be, insha Allah. Kada ka yi min kuka kaji, heartbeat ɗin heartbeat ɗinsa." "What? Me kika ce? Dan Allah my heartbeat, ki sake maimaita sunan da kika kira ni da shi." "My husband to be insha Allah na ce." Ya ilahi, wani irin miƙe a tsaye a rikice ya fara magana har yana haɗa "What? Heartbeat, kina nufin da gaske zaki aure ni? Kina nufin kin yarda kina sona duk da baki taɓa gani na ba? Kin yarda da ni, kin bani zuciyarki? Dan Allah ki amsa min ko zan samu nutsuwa. Zuciyata sai buga min take da sauri. Please say something to your husband ko zai ji da sauƙi kaɗan." Hannu ta sa ta rufe fuskanta tana murmushi cikin tsantsar so da kuma ƙaunar shi ta ce, "Ya, na yarda da kai duk da ban san ka ba, ban taɓa ganin ka a fili ba, ban san a ina kake ba, shin mutum ne ko aljani ban sani ba, amma na yarda da kai domin har cikin zuciyata ina jin ba za ka cutar da ni ba. Ka riƙe min amana ka ji ko? Da gaske nake yi ba da wasa ba. Ina son ka fiye da tunani, bana jin zan iya rayuwa da wani namijin idan ba kai ba." Shiru yayi kamar an ɗauke wutar NEPA, daɗi ya hana shi yin magana. Ya rasa ta ina zai fara. Wani yanayi da daɗaɗɗen yanayi ya tsinci kansa a ciki marar misaltuwa. Ya ɗauki tsawon minti 1 kafin ya ce, "Heartbeat, kin kashe ni yau. Anya ma zan iya yin barci yau kuwa? Kai, daɗi ba zai bar ni ba. Yau dole na yi sadaka da ba zan iya ƙirga nawa na kashe ba. Dole gobe na ɗauki azumi. Dama na yi wa Allah alƙawarin duk ranar da kika karɓi soyayyata, kika aminta za ki aure ni, to tabbas zan yi azumi 10 a jere domin ma nuna godiya ta ga Ubangijina. Idan kuma na zo gida Abba ya bani aurenki, to daga ranar zan ɗauki azumi sai na yi guda 30 cif don nuna wa Ubangijina tsantsan farin ciki da godiya ta a gare shi na ni'imar da ya yi mini, ya bani ke a matsayin mata. Heartbeat, me kike so na yi miki yanzun nan? Ki faɗi mani dan Allah. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan yi miki shi matuƙar bai saɓa wa Allah ba, kuma komai wuyarsa zan yi miki. Tell me, kin ji bugun zuciyata." A shagwaɓe ta ce, "Sai mun yi waya anjima zan gaya maka abin da nake so ka yi min, amma yanzu ma ka fara manna Alƙur'ani mai girma kiss, ma'ana idan mun gama waya ka yi karatun Alƙur'ani mai girma ko da shafi 2 ne a cikin Suratul Maryam, sannan ka yi min addu'a, ka ji mijina?" Wani irin dogon numfashi ya ja tare da sauke a hankali cike da so da kuma ƙaunarta ya ce, "Dole ma kuwa, yanzu ma ba sai an jima ba, kuma ina katse kiran alwala zan yi na yi sallah raka'a 2 don nuna tsantsar madarar godiya ga Ubangijinmu. Karatun Alƙur'ani ya zama dole, kuma full Suratul Maryam ɗin ma zan karanta miki. Ke kuma ki je ki yi tunani akan abin da na ce ki gane. Na wani magana ne na yi na wasa, wanne ne kuma na gaske? Ni ɗan Najeriya ne ko a'a? Sannan kuma hotona ne ko ba nawa ba ne? Ki je ki yi tunani, ni ma bari na je na aiwatar da sallah da karatu. Ki kula min da kanki sosai." Yana kai ƙarshen magana ɗif ya katse kiran. Har cikin zuciyarta ta yarda cewa yes, hotonsa ne wannan, sai dai bata yarda shi ɗan Najeriya ba ne don kalar fatarsa. Abin da ta manta da shi kuma shine su ma familin su haka kalar fatar su hasken su take, sai dai sun ɗan rage haske saboda rana, kuma bata san daɗin su Rimsha ba ne. Da ba za ta taɓa Musa cewa masoyin ɓoye ba ɗan Najeriya ba ne, saboda kusan hasken daɗin Rimsha da wanda yake jikin wannan hoto, wato masoyin ɓoye, duk kusan ɗaya ne, da kaɗan masoyin ɓoyen ya fi shi. Haka zalika shi ma Hassan, wato Azarudin daɗin Anaya, shi ma kamar Bature haka yake. A ABU ma Bature suke kiransa ko kuma yellow saboda haskensa. Shiru ta kwanta a saman gadon tana tunanin meye mafita, wanne ne ba gaskiya ba a cikin waɗannan magana biyun nasa. A ɓangaren Jeli kuwa, bayan sun dawo ba tafi da minti 2 ba ta dawo falo ta ci gaba da kallonta da take yi ɗazu kamar ba ita ba. Nan kam ba sa gajiya da mamakin Jeli. Ita ma anti sai lokacin ta dawo falon ta zauna suka ci gaba da hirarsu. Bayan sun haɗu a saman tebur ne Abi ya ce su ba shi hankalinsu bari ya yi magana da su. Dukansu natsuwa suka yi tare da tattara mishi hankalinsu baki ɗaya a kansa. Kowa na cikin gidan yana sama wannan tebur ɗin except Ummu da dama already dama ba ta shiga cikinsu domin ba shine ya kawo ta gidan ba. Abin da ya kawo ta daban, shi yasa bata damu da kowa a gidan ba. Gyaran murya Abi yayi tare da fara magana.
Batula, da ke da Halima ina son gobe ku ɗauki Jalila zuwa gidan yaya babba domin ku gabatar da Umayya ita. To masu sauraro, yana ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.